Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta shiga cikin fafatawa da Liverpool wajen siyan ɗan wasan tsakiyar Chelsea, Mason Mount, a kakar wasa mai zuwa, a cewar wani rahoto daga jaridar El Nacional. Kamar yadda rahoton ya nuna, Real Madrid tana ganin Mount a matsayin wanda ya dace ya maye mata gurbin Eden Hazard da kuma Marco Asensio, 'yan wasan da ake tunanin za su iya barin ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na son saka 'yan wasanta guda biyu, Granit Xhaka da Nicolas Pepe, a cikin tayin siyan ɗan wasan gaban Juventus Dusan Vlahovic, kamar yadda kafar yaɗa labaran nan ta ƙasar Italiya Calcio Mercato Web ta rawaito. Vlahovic yana cikin zuciyar Arsenal tun lokacin kasuwar musayan 'yan wasa ta bazarar da ta gabata, kuma ƙungiyar ta Gunners na neman siyan shi a kasuwar musayan 'yan wasa ta gaba don ƙarfafa kai hare-harenta. Sai dai suna fatan rage farashin da Juventus take nema akan siyar da ɗan wasan ɗan ƙasar Serbia ta hanyar saka 'yan wasanta guda biyu wanda suka haɗa da Xhaka da Pepe. A nan kuma, kamar yadda jaridar Features ta bayyana, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta ba da fifikonta wajen siyan ɗan wasan gaban Liverpool Luis Diaz a kasuwar musayan 'yan wasa mai zuwa don tallafawa ɗan wasa Robert Lewandowski da Ousmane Dembele a jerin 'yan wasan kai harinta. Rahoton ya ƙara da cewa kocin Barcelona Xavi Hernandez na matuƙar son ɗan wasan ƙasar Colombian kuma yana ganin zai dace da dabarun aikinsa. Sai dai ana ganin siyan Luis zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zai kasance mai matuƙar wahala saboda kwantiraginsa da Liverpool zai ƙare a shekarar 2027. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma na tunanin zawarcin mai tsaron raga David De Gea daga Manchester United, tare da golan an bayyana cewa kwantiraginsa zai ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda jaridar Features ta bayyana. A nan kuma, a sabbin tsare-tsare da sabbin sauye-sauye da yake kawowa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, sabon kocin ƙungiyar Thomas Tuchel an bayyana cewa yana sha'awar ɗaukar ɗan wasan gaban Chelsea Kai Havertz ɗan ƙasar Jamus, in ji jaridar 90 Min. A nan kuma, Manchester City ta kai ga samun nasarar wasanni 100 a gidanta a gasar Premier League a ƙarƙashin mai horarwarta Pep Guardiola a wasa na 128 da ta buga, wanda hakan ya sa Guardiola ya zama koci mafi sauri da ya kai samun nasara 100 a gida a gasar Premier League tun bayan tsohon kocin Arsenal Arsene Wenger, wanda ya kafa tarihin samun nasarar wasanni 139 a baya. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na sha'awar siyan golan Chelsea Kepa Arrizabalaga a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara. Yayin da Kepa ya samu damar dawowa cikin jerin 'yan wasa 11 farko a kowane wasa a ƙarƙashin mai horarwa Graham Potter. Babu tabbacin mai tsaron ragar zai ci gaba da riƙe matsayinsa a kakar wasa mai zuwa. Rahoton Features ya bayyana cewa Juventus na neman yin amfani da wannan yanayin domin siyan shi kuma ya maye mata gurbin mai tsaron ragarta na yanzu. A nan kuma, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan tana sha'awar siyan ɗan wasan tsakiya Franck Kessie, amma tabbas ɗan wasan an bayyana cewa zai ci gaba da zama da Barcelona, kamar yadda jaridar Diario Sport ta bayyana. Kessie yana fatan ya ci gaba da zama a Barcelona kuma ya shirya ya bada mafi kyawunsa ga ƙungiyar, kamar yadda ya bayyana manema labarai a watannin baya. A wani jawabi da ya yi mai ɗaukar hankali da ban mamaki, ɗan wasan gaba na Real Madrid Rodrygo Goes ya bayyana cewa lokacin da na faɗa Luka Modric cewa mahaifina shekarunsa 35 kacal, bai yarda da ni ba, amma daga baya ya aminta, sai ya ce min dole in dinga girmama shi saboda zai iya zama mahaifina. Tun daga wannan lokacin yakan kira ni da ɗana, kuma kowane lokaci yakan ƙara kirana da yarona, ni kuma nakan kiransa da baba. A wata tattaunawarsa da manema labarai, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona Xavi Hernandez ya bayyana cewa eh, haƙiƙa akwai soyayya tsakanina da Lionel Messi. Na girma tare da shi, na san shi a matsayin mutum, ya kasance abin koyi ta hanyoyi da yawa, in ji Xavi. Ya ƙara da cewa ya zama tamkar al'ada cewa mutane suna farin ciki da Leo. Yana da damar taka rawar ƙarshe kamar yadda tsohon ɗan wasa Michael Jordan ya yi, in ji The Athletic FC. Wani labari ya bayyana cewa shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Chelsea sun fara tattaunawa akan ko za su ci gaba da aiki tare da Graham Potter a matsayin kocin ƙungiyar ko kuma za su canza shi, kamar yadda Fabrizio Romano ta tasharsa ta YouTube ya bayyana. Wasu rahotanni da dama na nuni da cewa wataƙila ɗan wasa Mason Mount Ya nemi sake haɗuwa da tsohon kocinsa Thomas Tuchel, amma a Bayern Munich. Ana ganin Mount ya taka rawar gani a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai lokacin da Tuchel ya lashe wa Chelsea kofin a shekarar 2021, kuma wataƙila yana kallon wani sabon ƙalubale zai ƙara fuskantarsa, amma a wannan lokacin tare da ƙungiyar ta ƙasar Jamus, idan har ƙungiyar ta amince ta ɗauke shi. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyoyin Real Madrid da Manchester City suna ci gaba da fafatawa wajen ganin sun sayi ɗan wasan baya na RB Leipzig, Josko Gvardiol, inda aka bayyana cewa ƙungiyar ta Jamus za ta nemi a biya ta fan miliyan 75 domin siyar da ɗan wasan bayan na ƙasar Croatia, in ji jaridar 90 Min. Wani rahoto ya bayyana cewa ana kyautata zaton Sergio Ramos ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, kuma yana da tayin albashin fan miliyan 30 daga ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudi Arabia. Ana kyautata zaton ɗan wasan zai samu albashin fan miliyan 30 a duk kakar wasa, kuma hakan ana ganin mawuyaci ne ɗan wasan ya hallake wannan tayin bayan da makoma ta ƙi kyau a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi, infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.
Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store, sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katikanku na DSTV, StarTime har ma da GoTV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig akan naira 220 ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile a CT Data application. Za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari, za ku iya bin CT Data a shafinsu na Facebook mai suna CT Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 07045290049, ko kuma 09137242929, ko kuma a 08080.
465149. Sayan nagari mai da kuɗi gida.